An kama babban hafsan soja a ƙasar China, Zhang Youxia, General Zhang Youxia aka kama shi bayan ya ba da bayanan sirri abin da ya shafi nuclear weapons information na ƙasar China, ya ɗauka ya ba wa ƙasar America, inda ƙasar America suka ba shi manya-manyan daloli masu yawa. An yi bincike an gane cewa lalle an same shi da laifi, kuma ya ɗauki bayanan sirri inda China take ajiye makamashin nukiliya na nuclear weapons nata, da kuma yadda take sarrafa nuclear weapons nata, da kuma cibiyar inganta makamashin nukiliya na nuclear weapons nata. Shi General Zhang Youxia shi ya ɗauki labarin ya je ya ba wa ƙasan America. America ta ɗauki daloli mai yawa ta bashi, inda aka kama shi da cin amanan ƙasa da karɓan cin hanci da rashawa. Sannan kuma aka kama shi yana yunƙurin juyin mulki wa Jinping, wato shugaban ƙasar China Jinping. Yana shirin, wato fatinsa na People Liberation Army, People Liberation Army fatinsa, wanda su ne suke yunƙurin ƙoƙarin su yi juyin mulki wa shugaban ƙasar China na yanzu Jinping. Yanzu haka yana nan a hannun jami'an tsaro inda ake masa tambayoyi, kuma an same shi dumu-dumu, aka same shi dumu-dumu China Nuclear Informations, wato wani kamfani ne China Nuclear Information, su ne suka gano cewa yana ba da bayanan sirri wa ƙasan America. An tabbatar da wannan. Yanzu haka ana mishi tambayoyi a gane cikakken labari, sannan a yanke hukunci. Kowa ya san hukuncin da ake yankewa a China idan an kama ka da babban laifi, cin hanci da rashawa ko kuma cin amanan ƙasa, kisa ne, ba wani abu, ba wani ɓata lokaci, kisan ka za a yi. Allah sa mu dace.